To Allah ya ce mata irin waɗannan da kuka fara ganin take-taken girman kansu, ku ɗau mataki domin kar auren ya wargaje. Mataki na farko Allah ya ce fa'izuhunna, ku musu wa'azi. To a wannan gabar maza da yawa suke faɗo. Namiji nawa ne yake iya wa'azi? Mazaje nawa suke wa'azi? Kai hatta malaman ma da almajiran, wani zai fito wa mutane wa'azi a yi kuka a masallaci, amma wallahi bai taɓa wa matarsa wa'azi a gida ba. Me yasa? Yana ganin ai nan gida ne, nan ba sai an yi wa'azi ba, nan kawai zare ido ne. Ba a rayuwa haka. Wai yana ganin ya fi ƙarfin ya zauna yawa matarsa wa'azi, kuma zai je masallaci ya wa'azi a yi kuka. Allah ya ce fa'izuhunna, kuma wannan mataki shine daidai. Farko, zaunar da matarka, yi mata wa'azi. Abubuwan nan fa da nake sa ki kullum ba wai son raina ba ne, haka Allah ya ce. Allah ya ce ina da fifiko a kanki, ki min hidima. Ka ja masa hadisi, hadisi ya inganta cikin sunan. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa law kuntu amiran ahadan bi an yasjuda li ahadin la amartu al mar'ata bi an tasjuda li zawjiha. Inda ya halarta wani dan adam yayi wa wani dan adam sujjada, to da na umurci mace ta yi wa mijinta sujjada, amma bai halarta. Dukkan hadisai da ayoyi da suke nuna haƙoƙinka a kanta, ja mata. Idan wa'azi ya amfanar, shikenan, alhamdulillah.